Alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, ubangijin dukkan talikai, mahalicin kowa da komai, ma'abocin girma da jalala da azama da izza da kibriya. Ina godiya ga Allah, godiya irin ta bawa wanda yake ikirari da kasawarsa wajen isar da godiya da ta kamata ga mahaliccinsa a bisa ni'imomi da ya yi a gare mu. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kaɗai, wanda ke bashi da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa masu girma da wanda suka bi hanyar zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka ne muku wasiya da ni kana yan uwana musulmi da yin takawa da kiyayar dokokin Allah. Mu kiyaye dokokin Allah, mu yi takawa, mu bi Allah cikin abin da ya umarce mu, mu nisanci abin da ya hane mu. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya kiyaye Allah, ya ji tsoron Allah, ya yi biyayya ga Allah cikin umarninsa, ya nisanci abin da Allah ya hane shi, Allah ya ce yaj'al lahu min amrihi yusra. Addinikum, game da wannan addini naku, sun ɗebe ƙauna, sun ɗebe ƙauna akan cewa addini ya zo kuma ba zai gushe ba har tashin alkiyama. Sun ɗebe ƙauna cewa ba za su iya gusar da shi ba. Sun ɗebe ƙauna cewa dole su haƙura, su sallama, ko da ba su yadda ba, wallahi sai dai ido, amma ba yadda suka iya da musulunci. Al-yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum. Sai Allah ce fala takhshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron su, ni za ku ji tsoron ji Allah ta'ala. Allah ya ce al-yawma, a wannan rana, ranar sauka wannan aya kenan, akmaltu lakum dinakum, ya ku wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islama dina, kuma na yarje muku da cewa addinin musulunci ya zanto shine addinin ku wanda na yarda da shi. Yan uwana, hakika Allah ta'ala ya kammala wannan addini ta yadda ya bashi nasara, ya ɗaukaka shi akan dukkan tsari. Addinin da ya zamo shine ya shafe dukkan ragowar wani tsari, wani addini na baya. Allah ta'ala ya cika ni'imarsa ta shiriya da tawfiki ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ga dama ya datar da shi a cikin wannan al'umma zai riƙe wannan addini ya tsaya a kansa, ba zai raurawa ba, ba zai yi shakku ba, ba zai kauce ga barin wannan addini ba. Mai rabo kenan, Sa'id, wanda Allah ya masa rabo, ba shaƙi wanda yake ba shi da rabo dan wuta ba, wanda zai yi watsi da musulunci ya ce shi bai ga abin burge a musulunci ba, ya bar addini, ba shi ba, a'a, wanda yake mai rabo dan aljanna zai riƙe wannan addini kamkam har ya gamu da Allah. Allah ya ba da izza da buwaya ga wannan addini da tamkini, zai ci gaba da dawwama a bayan ƙasa. Allah ya alkawari ba za a daina wannan musuluncin ba har lokacin da Allah zai hukunci, da zai aiko da iska da za ta ɗauke rayukan dukan masu imani, lokacin da za a tashi kiyama kenan. Sai a lokacin ne zai zama babu wani mai cewa Allah yana kiran sunan Allah. Amma dai kafin wannan lokaci Allah ya alkawari ba yadda za a kawar da wannan addini, yana nan. Allah ya zo da wannan addini don ya dawwama har zuwa tashin alkiyama. Kuma Allah ya ce mana duk wanda ya riki wani tsari in ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba, kuma a lahira zai zama cikin masu asara. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda ya zo da wani tsari, da wata tafiya, da wani tunani, da wani addini in ba wannan musulunci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kuma za a tashi kiyama, za a mutu, za a je lahira, kuma zai asara, zai zama cikin masu asara a ranar da zai waye gari ya tabbatar da cewa Allah gaskiya ne, kuma Allah ba zai karɓi nadamarsa ba a wannan lokaci. Addinin musulunci shine kadai addinin da Allah ya yarda da shi, shine addinin gaskiya. Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasara akan abokan adawarsa daga mushrikai a ƙasar Larabawa, Jaziratul Arab, da Yahudawa wanda suke kewaye da garin Madina, da kuma Nasara da ragowar duk makiya. Allah ya bashi izza da nasara a kansu. Kafin ya bar duniya addininsa ya tabbata, kuma Allah ya alkawari zai ci gaba da yaɗa hasken wannan addini har kafin kiyama ta tsaya. Duk da cewa waɗancan mutane mushrikai da Yahud da Nasara Allah ya ba mu labari sun yi iya ƙoƙarin su a wancan lokaci na ganin cewa sun kawar da mummune ga barin imani da wannan addini na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, addinin musulunci wanda Allah ya yarda da shi. Sun bi hanyoyi daban-daban daban a wancan lokaci tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sun yi amfani da salo-salo na ƙoƙarin ɓata musulunci iri-iri, kai a ƙarshe suka ɗau makami, amma duk dai ba su yi nasara ba. Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru. Waɗancan mutane sun so sun gorace ina ma ku kafirce yadda irin yadda suka kafirce, ku ki yarda da Allah, ku kafirce wa Allah. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, dan a tashin alkiyama ku shiga wuta tare, ku zamo ɗaya. Allah ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai suna ƙoƙari su kauda ku ga barin addinin ku, in istata'u, in sun sami ikon haka. Wala yazaluna, ba wai yaƙi iya da makami ba ne, a'a, yaƙi salo-salo kala-kala daban-daban, dan dai sai an ɓata musulunci. Suna nan suna yi, ba su gushe ba, kuma ba za su daina ba har illa masha Allah. Amma wanda Allah ba shi tawfiki da dacewa zai riƙe addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tsaya akan gaskiya har tashin alkiyama. Allah ya tabar da manufarsu waɗancan makiya musulunci. Allah ya ce wa ya'ballah illa an yutimma nurahu, Allah bai yadda ba sai ya cika wannan haske na musulunci. Walau karihal kafiruna, ko da kafirai muke Allah ba so ba, musulunci dai yana nan, wanda zai yi zai yi, wanda ba zai yi ba kuma ya tafi ya mutu akan asara. Akwai jerin hudubobi da za mu gabatar yan uwana akan maudu'i da muka sa masa suna mahasinul Islam, kyawawan wato kyan musulunci da kyawawan aƙida da shari'a ta musulunci. Dalilin da yasa muka zaɓi wannan maudu'ai da za mu yi su insha Allah ta'ala lokaci bayan lokaci, saboda da yawa an haife mu a cikin musulunci, bal kusan ai ba za mu ce ga wani jiya musulunta ba illa nadira, duk ƴaƴan musulmi ne, iyayen musulmi, kakannin musulmi. Saboda haka kawai na tashi na waye gari ni musulmi ne dan na gada, magana ta ƙare. To ana samun matsala cewa da yawa musulmi ne na gado ba na hakikanin sanin addinin ba, wanda waɗancan makiya da irin waɗannan suke amfani domin kawo musulunci hari da farmaki. Za a ga wanda yake ɗan musulmi ne yana zagin musulunci, dan me? Dan kawai ya ɗauka ai gado ne, kamar yadda wancan la'anan ne Allah ta'ala ya maganin sa yake cewa to ai mutanen Kano tsumbura suke bauta, saboda haka shine gadon su. Kaga shi ya ɗauka gado kawai abin da iyaye suke kai, alhali musulunci ba haka ba ne. Musulunci shine yarda da gaskiyar da Allah ya saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a matsayinka na dan musulmi yana da kyau ka san haƙiƙanin aƙida ta musulunci da mahasin kyawawan wato al'amura na musulunci, don ka ƙara imani da yaƙini cewa musulunci nan ba batun gado ake ba, batu na gaskiya ake, cewa Allah gaskiya ne, Annabi Muhammad gaskiya ne, Alƙur'ani gaskiya ne. To wannan sai ka samu yaƙini, wani ba zai zo ima wasa da hankali ba. Za mu ɗauki gaba-gaba ta musulunci tun daga aƙida zuwa shari'a zuwa ɗabi'u, akhlaq da ma'amaloli, kowane mu haska mu ga tsarin musulunci. Kai kuma sai ka yi muƙarana, ka kwatanta da wani tsari wanda ba wannan ba a cikin hankali da Allah ya baka. Kai dai ba mahaukaci ba ne, kana da hankalinka, ka kwatanta ka ga shin musulunci ne yafi kyau ko wancan tsarin na wani wanda ba Allah ne ya saukar ba. A nan za ka samu yaƙini cewa lalle musulunci gaskiya ne, lalle musulunci addini ne mai kyau, lalle shi ya dace mutum ya riƙe kuma ya rayu a kai, ba wani tsari na daban ba. Duk wanda baya musulunci wani tsari yake kai, duk wanda baya musulunci to dole yana kan wani tsari ne, ko ya zamto ba Yahude ko ba Nasare ko kuma ba Majuse, ko kuma ma ya ce bai yarda da addini ba amma kuma ya yarda da wani tsari. Duk da cewa tsarin watakila ba a ce da shi addini, amma dai tsari ne da yake so ya tafi a kai. Yan uwana, dukkan mutane masu hankali wanda Allah ya ba su dace da taufiki sun yi nazari dangane da musulunci, aƙidar musulmi, nazari irin na mai ilimi nutsatse, sai suka karɓi musulunci. Muna karanta turawa da yawa suna shiga musulunci, wani bai taɓa haɗuwa da musulmi ba ma, kawai littafin musulmi ya ɗauka ƙur'ani ko kuma rayuwar musulmi ya zauna ya gani. A wannan cikin azumin nan akwai wata baturiya 'yar Italiya wacce aka yi kidnapping ɗinta a ƙasar Kenya, ta je irin ba da gudunmawar irin abin da suke na taimako ɗin nan.
Ta je ba da irin yan agaji ɗin nan. Kirista ce irin Italiya, mun san Italiya ai ko garin Papa Roma. Sai aka kama ta. To wasu ne suka kama ta, kidnappers. Tunda kun san ana rigima a Somalia da Kenya ai, kun san ana rigingimu. To wayanda suka kama yan rigiman nan ne suka kama ta. Aka yi ta kai kawo, bayan ina tsamman shekara ɗaya ko fiye da haka sai aka sako ta a wannan azumi da ya gabata. Amma lokacin da aka sako ta, abin mamaki sai ga ta tada da hijabi. Ta sauka a babban birnin Italiya da hijabi. Hankalinsu ya tashi, sun yi mamaki, ya aka yi haka? Ta ce a'a, wannan zaɓi na ne. Ta zauna a hannun kidnappers, ta ga rayuwar musulmi, kawai sai ta yi sha'awar rayuwar, sai ta zaɓi ta zama musulma. To ana ta rigima, ana ta rigima yanzu a Turai, su tura suna ganin cewa ai watakila tilasta ce, ba a tilasta mun ba. Tunda ta dage ita ba tilasta mata aka yi ba, sai yanzu kuma ya zamo masifa cewa har barazana ake mata da kisa, cewa ya aka yi haka, ta je ta ɗauko musu wani bakon abu. Ta ce a'a, kawai nazari na yi, na nutsu, na ga wa'annan mutane ta rayuwarsu ta yi min, kawai yanzu su nake so in zama irinsu. Tana nan yanzu da hijabinta. Abin mamaki, kidnapping ɗinta aka yi fa, amma kawai ta kalli rayuwar musulmi kuma talakawa irin mutanen Somaliya ɗin nan, yanzu musulma ce kuma ta dage wallahi ita sai musulunci. Kaga tawfiki ne daga Allah, Allah ya haska mata. Kaga wannan ba wani karatu ta yi ba, ita nazari kawai ta yi, ta zauna cikin wannan talakawan da aka haɗa zauna cikin su, sai kawai ta ga cewa ita rayuwar ta yi mata. Haka Allah yake sha'aninsa. Saboda haka masu ilimi da yawa suna karɓar musulunci, saboda in sun nazarin musulunci za su ga kyan musulunci a cikin aƙida da shari'a da ɗabi'u, akhlaq, sai ga sun riƙi musulunci da gaske. In kuna karanta tarihi za ku ga turawa, duk ƙasashen turawan nan tun daga Jamus, Ingila, Faransa, akwai manya-manyan masu ilimi, wasu ma masu ilimin kimiyya, scientists, wanda sun fi ƙarfin musulunci. Saboda me? Suna yin nazari, suna bincike, za ga sun karɓi musulunci kuma sun riƙe da gaske. To saboda haka wannan tawfiki ne daga Allah. Sannan kuma akwai ɗabi'a fitra wadda ɗan adam baya zama baya jin wani abu a ransa na bukatuwa zuwa ga Ubangiji. Shine Allah ke ba mu labari, hatta mushrikai da suke bauta gumaka, wai zarki fuluki da'u Allah mukhlisina lahu din. Idan masifa ta faru sai kowa ya koma ya riƙa neman ina zai kama, saboda ɗan adam haka yake, ƙasashe ne. Ɗan adam gajiyayye ne, duk inda ya samu matsala to fa zai yi ta nemi nemi ne. Wannan fitra ce haka, ina zai kama don ya samu kuɓuta ya samu. To dan adam ɗabi'atan wannan nema neman yana neman wanda yake ga ya isa ne ya kuɓutar da shi, kuma shine Allah ɗin. Mu da musulmi ke ce da shi Allah, wani kuma ya kira shi abin da ya ga dama. Amma Allah ya ba mu labari mushrikan Larabawa sun san kalmar Allah mahalicin bayi. In sun shiga masifa sai su ajiye duk wani abu gefe, sai su neme shi, shi Allah ɗin nan. Da'awu Allah mukhlisina lahu din, sun yadda akwai shi, su da cewa suna da gumakansu. Wani kuma wanda bai yadda da wannan Allah ɗin ba, in ya shiga musiba sai ya fara kame kame, ya nemi wani abin, amma dai yana jin abin da zai iya bashi mafita ne. Mu sai mu ce da shi Allah, shi kuma ya je ya ce da shi abin da ya so. Addinin musulunci addini ne da aƙidarsa take da haske, ba ta da rigima. Duk mai hankali in ya kalli aƙidar musulmi ya yi nazari zai gamsu da cewa aƙidarsu ta kuɓuta daga dukkan rikici da hauragi. Aƙida ce mustaqima, lafiyayya. Duk mai lafiyayyen hankali yana iya fahimta in yayi nazarinta da zuciya mai kyau ya nutsu, zai iya gane aƙidar musulunci aƙida ce kyakkyawa, kuma ita ta dace da mutum mai hankali, kuma ita ta dace da ɗabi'a fitra, ɗabi'a ta daidai ta ɗan adam. Aƙidar musulmi ta fi dacewa da ɗan adam fiye da duk wani tsari da wata aƙida. Muna ganin aƙidu daban-daban a cikin rayuwar mutane yau: aƙidar Nasara, aƙidar Yahudu, aƙidar masu bauta dabbobi irin mutanen Indiya, ko masu bauta gumaka irin mutan China, ga sanan babu adadi. Amma duk in kai nazarin su za ka ga aƙidar su duk baragada ce da shirme. Amma aƙidar musulmi in kai nazarin ta za ka ga aƙida ce salima, kubutacciya ga barin duk wata rigima. Aƙida ce da za ta zauna a zuciyan, amma bayanin ta za ka gamsu da ita. Aƙida ce ta yadda da Allah mahalicin bayi shi ɗaya. Allah ɗin nan wanda ya halitta, Allah ɗin nan wanda muke jin shi a cikin fitra a rayuwarmu, a halittar mu, cewa muna da buƙatar wani wanda yake zai taimake mu, zai fitar da mu daga dukkan damuwa, zai ba mu bukatunmu. Zai ɗan adam yana da wannan fitra ɗin.
To musulmi ya yarda da wannan Allah shine mahaliccin bayi. Allah wanda yake laisa kamislihi shay, shi bai kama da kowa ba, wa huwa samiul basir, kuma yana da sifofi kamar sifa ta ji da sifa ta gani da ragowar sifofi da Allah ya ba mu labari cikin littafinsa Alkur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a cikin hadisansa. Shi wannan Allah din da muka yarda da shi mu musulmi yana da kudura mutlaka, kudurar da ba ta da iyaka, wanda yake aikata shi fa'alul le lima yurid, yana aikata abin da iso. Kuma shi wannan Allah ɗin nan da muka yi imani da shi mu musulmi, Allah ne wanda yake iliminsa bai da iyaka, sannan mai hikima cikin dukkan al'amuransa, yana da ƙudura, yana da ilimi, yana da hikima. Allah ɗin nan shi ya ce bayi su bauta masa don shi ya halicce su. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, sai ce alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Tunda shi ya halicce ku, to ku bauta masa, ku riƙe shi kadai, kar ku riƙi wani in ba shi ba. Allah ɗin nan da muka yi imani da shi ya haska mana kansa da hujjoji, ya nuna mana kansa da hujjoji. Bai cewa bai yadda a gan shi ba a wannan duniya, amma ya gwada mana kansa da me? Da dalilai da barahin da hujjojin da za mu yadda cewa shi ɗin nan Allah gaskiya ne a cikin halittunsa da cikin kawunanmu. In mun yi nazari za mu ga akwai wannan Allah ɗin mai iko, mai buwaya, wanda ya isa, mai hikima, wanda yake iliminsa bai da iyaka, wanda ya wajaba bayi su riƙe shi a matsayin abin bauta shi kadai ba wani ba, su ba da hakkinsa na bauta hakikanin bayarwa. Allah ta'ala cikin Alkur'ani littafinsa da ya saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kawo hujjoji na kasantuwarsa, na cewa akwai shi, hujjoji da yake ba wa masu hankali su auna. Inda za ka karanta Alkur'ani tun daga farko har ƙarshe, tun da ya ce alhamdulillahi rabbil alamina, rabbil alamina, kaga abu wato kamar introduction ne a Qur'ani, kamar mabudi ne, kamar shimfiɗa ce. Farkon abin da Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Godiya ta tabbata shine farkon mabudin Alkur'ani. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ya fara bayanin kansa cewa shine ubangijin. A farko ya fara shimfiɗa da wannan, shine ubangijin al'alamina. Alamina duk wani wanda ba Allah ba ya shiga alamina. Allah shi kadai shine al-khaliq, ragowar duk al'alam. Ya fara shimfiɗa don ya gaya mana kansa. Daga nan ya ci gaba ar-rahman ar-rahim, yana bayyana mana sifofinsa, yana da rahama, yana da jin kai. Maliki yawmiddin, ya ci gaba da bayan har kuma ƙarshe qul a'udhu bi rabbin nasi. Kaga ya kare da me? Rabbi annas. Ya buɗe da cewa shine ubangiji mahalicin bayi, kuma ya kare qur'aninsa da cewa shine rabbun nasi, ubangijin bayi. Kuma tsakankanin wannan alhamdulillahi rabbil alamina da qul a'udhu bi rabbin nasi dukkanin su dalilai ne na cewa Allah ɗin nan gaskiya ne, akwai shi, kuma mai iko, shine mahalicin bayi. Ba za mu iya a irin wannan huɗu ba takaitacciya mu ce mun kammala mun yi bayanin komai, musamman yanzu ga har lokaci yayi. Amma Qur'ani in ka ɗauke tun daga farko har ƙarshe yana maka bayanin waye Allah ne. Da za ka karanta a nitsi kana bibiya, za ka san Allah ɗin nan, za ka san ikonsa. Domin ai yana maka magana ne cewa duba ka gani, wai ga bayanka, kalli gabanka, duba damanka, kalli hauninka, za ka ga Allah. Ta ya za ka gan shi? A cikin al'amuran da ya halitta, a cikin ƙudurarsa, a cikin ikonsa. Za mu iya huɗu ba ɗari ba mu kammala bayanin waye Allah ba da hujjoji da dalilai, amma za mu ci gaba da bayani domin kai musulmi ka san cewa aƙidar ka aƙida ce ta kayi imani da Allah, ba wai batun gado an gayi ka musulmi ba, a'a, ka san me kake kai. Saboda wani zai iya fuskanta kai ce da kai, ni fa ban yarda da Allah nan naka ba. Ka ce eh to in baka yarda shi, na yarda shi dan kaza da kaza da kaza. Dole ne ka karanta addinin ka san me kake kai, ba wai magana ta ka gada ba. Dole a nemi ilimi a san hakikanin me ake kai, to a nan ne zaka samu yaƙini. Shi yasa Qur'ani yake magana game da yaƙini, wai ce wa fil ardi ayatun, sai ce lil muqinina wa fi anfusikum afala tubsirun. Ai a wannan doron ƙasa bayan duniyan nan akwai ayoyi ga masu yaƙini, akwai ayoyi ga masu yaƙini. Wa fi anfusikum, kalli kanka mana kai dan adam, afala tubsiruna, ba ku gani ne, ba ku gani, ba ku fahimta. Basar na ganin ido da basira na ganin zuci ba ka gani. Yanzu kai dan adam kalli kanka mana, kai baka isa aya ga kanka ba. Ka je ka tambayi likita wanda aka tsaga dan adam a gabansa ya gani, aka buɗe cikin, aka buɗe Kokon kan, ya ga komai shi, ba wai yadda kai kake abin nan hoto ba, a'a, shi ya ga zahiri. Ka tambayi likita, ka tambayi tarkibin kwakwalwar ɗan adam, ka ga yaya take, yadda aka kasa ta, wannan ke riƙe kaza, wannan ke ido, ke wannan, wannan kunne, wannan. Sannan ka yiwo ƙasa, ka kalli zuciya yadda take aiki, ka kalli huhu yadda yake numfasawa, ka kalli tumbi, ka kalli babban ɗan hanji, ka kalli ƙaramin ɗan hanji. Sannan ka duba yadda aka yi maka mafitan najasa. Sannan ka duba tarkibin ƙashin ɗan adam, in aka nuna maka yadda aka harhaɗa shi da wata ƙusa ya tsaya cik haka. Yanzu ɗan adam a kafa biyu baka faɗuwa ko da iska ta kaɗa ka. Dan me? Ai ya kamata ka tambaya, ni ko ai ya kamata in faɗi, tunda iskan nan ta fi ka ƙarfi ko, amma komai ƙarfinta kana tafiya a cikin ta baka faɗi ba, dan me? Haka Allah ya rakkaba ka, haka Allah ya kukkulla ka, yayi ka yadda ya so da irin wannan halitta din mai ban ƙaye, mai ban mamaki, da kai in ba ka yi ilimi ka shiga fage na ka nitsa cikin tunani ba ma, ba za ka iya gane waye kai ba. Idan nan in ka ɗauke shi yadda ike da jijiyoyi da wannan bakin da wannan farin da wane ne da wane ne, ya ishe ka ayoyi. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ka ƙyale ma bayan ƙasar. Wa fil ardi ayatun lil muqinina. Ka duba duniyan nan, bata ishe ka aya ba? Yanzu ana rigima da wata cuta da ba a ganinta, ana magana tafi bakin allura. In ka kasa bakin allura so miliyan, ka ɗauki guda ɗaya ne ita wannan cuta yadda take da girmanta, kai kana ganin zaka iya ganinta? Amma akwai ta, an yadda ko babu ita? Ha? An yi an yadda akwai ta, amma ba a ganinta ko ana ganinta? Ya take ita wannan? Sai dai amma a baka hotonta kawai, ma'ana a kintata a baka hotonta, amma wa ya san hakika ne take? Sai wanda ita. Amma tana nan gashi tana kai kawo, kuma ta galabaice ka kai da Allah ya ce maka ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Kai wai dan adam me ya ruɗe ka kake Musa Ubangijinka alkarim, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'addalak, wanda shi yayi ka yadda kake ɗin nan, ya halicce ka, ya saita ka, yayi ka yadda ya so haka, fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, yayi ka a wannan surar da iga dama, wani baki, wani fari, wani ja, wani yadda iga dama. In ya ga dama yayi ka cikakke, in ya ga dama yayi ka nakasashe, haka ya ga dama. Shi ɗin nan wai me ya ruɗe ka har kake musawa, kace cewa babu Allah nan, ko kake cewa ba gaske ba ne Allah nan? Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Falyanzur al insanu mimma khuliq. Kai dan Allah kalli kanka mana, kai ɗin nan da kake dagawa kake cewa wai ba Allah, kalli kanka mana, daga me asalin ka ne? Falyanzur al insanu mimma khuliq. Kalli kanka mana, daga me aka halice ka? Khuliqa min ma'in dafiq. Wani ruwa ne yake fita daga gaban namiji, ya je ya haɗu da ruwan mace wanda yake fita daga kirjinta, ya haɗu, sai kuma a ce ga kanan yanzu duba yadda kake. Kai yanzu baka mamaki in ka ɗauki wannan ruwan ka kalle shi a ƙarƙashin microscope, abin da ake kallon girman abu, ka ga yadda wani ɗan mutsitsin abu ne. Maniyin, ɗugon maniyin ka guda ɗaya ɗan adam namiji in ka sa, za ka ga halittu nawa ne a ciki, babu adadi. Wai wannan abubuwan ya suke faruwa ko daga ina suke, ya ake yin wannan abin kuwa? Kai ba da mamaki wannan? Yanzu kai ka ƙaryata cewa ba daga ruwan maniyi aka yi ka ba? Ka ƙaryata? Wallahi ƙaryarka, ka san daga maniyi aka yi ka. Waye wannan maniyin? Waye hukunta wannan? Ha kawai abin ya faru dan Allah? Akwai abin tunani a cikin waɗannan, banda raguwar ayoyi da ba su da iyaka. Sai ka shekara 1000 a wannan duniya, miliyan, kana bibiyar ayoyin Allah, wallahi ba za su ƙare ba. Wa fil ardi ayatun lil muqinin. Insha Allah za mu dakata saboda lokaci, amma za mu ci gaba da bayanin irin waɗannan ayoyi da Qur'ani ya kawo mana, bal kuma mu ɗauko ilimin zamani na kimiyya mu haska mu gani sun yadda da wannan halittu ɗin, kuma me suke ja a kai. Wanda a yau da wannan irin tunani ake wai musulmi wanda ya yarda da Allah za a zo a sa masa kokonto a ce Allah nan kuwa gaskiya ne? Ah, to in ba gaskiya ba ne, to mu duba mu gani mana, mu ɗin nan ya aka yi, me ya kama duniyar nan, ya aka yi muka same ta, ya aka yi duniyar ta kasance? Ha kawai ta faru babu dalili, kawai big bang ya faru, wani ƙara kawai aka bam, shikenan sai ga mutum bul ya. To shi bang din daga shi ina shi kuma yake da aka yi wannan abin nan? Shi asalin abin da ya karo din ya fashe, shi kuma daga ina ya taho? Shi kuma abin da ya biyo bayan wancan shi. Ya kamata a ce dan adam yana yin tunani don ya san cewa Allah gaskiya ne. Amma akwai taufiki kuma dace daga Allah. In ya datar da mutum ya haska, sai ga Allah, mutum ya yi imani da Allah, ya yarda, ya kalli kudurar Allah, ya kalli ikon Allah, ya ce Allah gaskiya ne. Wanda kuma Allah ya masa dan wuta ne shaki, wanda bai da rabo, sai ce ni har yanzu ban fahimta ba. Allah ka gane da mu gaskiya, ka tabbatar mu akan gaskiya. Kar ku manta yau muna 13 ne ko kamar haka a cikin watan Shawwal, ga wanda bai sitta Shawwal ba.
Domin yan uwa suna da sakaci, musamman akwai zafi, mutum ya huta bayan an gama Ramadan, ka miƙe kafa yanzu kana shan ruwan sanyi. Ya kamata sitta Shawwal ɗin nan ka yi ta saboda alherin da yake cikinta. Man sama Ramadana wa atba'ahu ko thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal kana ka siyamid dahr. Ladan da zaka samu shine kamar kai azumin shekara. Kada mu yi sakaci, kwanakin sun tafi, yanzu an raba dab, kafin ka ce me kuma an gama, sai kuma ga wanda Allah ya bai tsawon rai. Sannan kuma mu yawaita addu'a. Damuna ta zo, amma har yanzu kuna ganin yadda al'amarin yake. Mu yawaita addu'a, mu roki Allah: Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Ya Allah, ka ba mu ruwa mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Kasuwanninmu da aka buɗe, Allah ka sanya musu albarka. Wannan cuta ta addabe mu, Allah ka yaye mana ita, Allah ka amintar da mu, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Shugabanninmu da muke kuka da su, ya Allah ka gani, Allah ka shirya mana su. Mu ma Allah ka shirya mu, tunda daga cikin mu suke, mu ne shugabannin mu ai, kowaye mu ne. So mu gyara halin mu, sai Allah ya gyara mana. Allah ka yi mana afwa, Allah ka ji kan magabatan mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum.